To, ‘'yar uwa, ga wata mallaka ta ƙwaci kanka. Ƙwaci kanka dai wani magani ne wanda sirrin shi gaskiya suna da yawa, kuma garanti tsakani da Allah yana yi. Namijin da yana walakanta mace ko yana zaginta ko yana cin mutuncinta ko kuma kishiya ta ƙwace shi ko kuma yana da kuɗi amma baya miki hidima, tsakani da Allah guaranteed in dai mace ta yi amfani da shi, to da yadda Allah duk wani sai ya zazzage miki aljihun shi ras. Yana da kyau sosai, kuma haɗi ne wanda in dai kin yi amfani da shi yawa. Ga kuma maƙale mata. Waɗannan abubuwa ne da suka samo asali daga malamai waɗanda mace za ta yi amfani da su na sayan 'yanci ne, sayan girma, an sa kuɗi, yanda duk irin matsala ko dukan ki namiji ke yi ko kuma yana cin zarafinki ko kuma baya kwana ɗakin ki ko yana ba wata muhimmanci sama da ke, to gaskiya yana da kyau. Kuma in dai kin yi amfani da shi, to daga lokacin insha Allah har suna sai ya canza miki, sai kin zama manaja, akawunta, makullin komai yana hannunki. So saboda haka wannan shiri gaskiya kar ki bari ya wuce ki uwa, saboda yana da kyau kuma ana samun girma da daraja da ƙarin matsayi wurin mai gida da shi. Sannan ne kar ku manta ga wata sirri mai suna audugan mamaki. Audugan mamaki ita kuma ta shahi irin ɓangaren namijin da bai nuna jin daɗin shi lokacin mu'amalar shi da mace, ko kuma namijin da ya zamana ko yaushe bai nuna miki irin ke mai muhimmanci ce ko mai daraja. To in ki yi amfani da ita za ki ga komai kika ce babu gardama, babu wani musu, saboda haɗi ce ta ƙwarai kuma malamai suka haɗa ta ita ma. Kun san waɗannan kayan su ne garanti waɗanda in dai kin yi amfani da su, ƙarshen matsayi da girma da daraja na namiji kin gama da shi. Ga kuma garin aburbulo. Shi wannan garin irin macen da take son ta sha maganin nan take ta ji ta tsimu, ta ji ta normal, ta ji kanta da kanta tana sha'awar kanta, to ya zama na gari ne wanda in kin sha shi nan take emergency ba ɓata lokaci za ki ga ya fara aiki a jikinki, saboda haɗi ne na musamman na ƙwarai wanda kuma mutane sun shaide shi da yawa saboda an gwada shi. Kun san sai an gwada akan san na ƙwarai. Sannan muna da ɓangaren na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na kare sihiri, na neman mijin aure, na ƙarfin maza da sauransu. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata. Sirri gare mu ya yanke cibiyar uwa, magani a gonar yaro, sai an gwada akan san na ƙwarai. Saboda haka ku gwada ku sha mamaki.
Yar uwa, kin san me wannan? Sababi kenan bala'i, tashin hankali, masifar maza. Saboda wannan ɗan goshi kenan, sabon haɗi. Ai yanzu ya kora da wasu sirruka na mata wurin sayan 'yanci da girma da martaba. In mai gida yana wani gani gani ko saurayi ma ke amfani, ai sai ya gane kuskuren shi, balantana mai gida. Wannan sabon sirri ne da ya kora kowane sirri a wannan zamani na mata mai suna ɗan goshi. Balbalan bala'in mata kenan. Ai in dai kin yi amfani da ɗan goshi, to ke kin rufe ƙofar magani. Dan ina gaya miki, ki bari ki nemi likita kawai in sheƙo miki bayanan shi ki gane yadda yake. Wannan kuma ina masu matsalar infection waɗanda sun bushe sun lalace, ba wani test, ba wata martaba, ba wata muruba. Mai gida yana jin ki yanda kika san kunun kanwa, kin koma kamar laka. To yar uwa, ki motso a taimake ki. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata. In kina buƙatar na nono ko na matsi ko na infection ko na mallaka ko na farin jini ko na gashi ko kuma na rage tumbi ko na maza da sauransu.
To uwar gida, kashe kunnen ki ki ji bayanin wannan sabon sirri mai suna ƙahon mamaki. Wato shi ƙahon mamaki an tanade shi ne bisa maza masu walaƙanta mace, masu cin zarafinta, waɗanda ba sa ganin darajarta. Wannan na matsi ne, wannan na sha ne, shi kuma wannan ana sa shi a tafin hannu a lasa. Yana da mugun kyau don rashin ji da rashin martaba mace a wurin namiji, za ki samu kanshi da yardar Allah.